لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حفظ الله شيخنا وبارك فيه. وبارك المصنف رحمه الله وإياه. الطهارة للمغمى عليه. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله قال: دخلت على عائشة رضي الله عنها فقلت لها: لا تحدثيني عن مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالت: بلى. دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أصلى الناس؟ فقلنا: لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. فقال: ضعوا لي ماء في المقدر. قالت: ففعلنا، فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه، ثم أفاق فقال: أصلى الناس؟ فقلنا: لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. فقال: ضعوا لي ماء في المقدر. ففعلنا. قالت: فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه، ثم أفاق فقال: أصلى الناس؟ فقلنا: لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. فقال: ضعوا لي ماء في المقدر. ففعلنا. قالت: فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه، ثم أفاق فقال: أصلى الناس؟ فقلنا: لا، هم ينتظرونك يا رسول الله. قالت: والناس وقوف في المسجد ينتظرون رسول الله صلى الله عليه وسلم لصلاة العشاء الآخرة. قالت: فأرسل إلى أبي بكر أن يصلي بالناس.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Jami'ul Ikhlas da ke nan Sharaɗa a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 25 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1448, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Muntaqa Ibn al-Jarud, darasin da muka yi wa suna da Al-Manhal At-Tayyib Al-Mawrud fi sharh Muntaqa Ibn al-Jarud. Wannan kuma shine darasinmu na 14 a cikin wannan majalisi, wanda mun fara karatu akan hadisi na 13, darasi na 14, hadisi na 13, ba haka nace ba? At-taharatu lil-mughma alayhi. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة قال حدثنا موسى بن أبي عائشة عن عبيد الله بن عبد الله قال: دخلت على عائشة رضي الله عنها فقلت لها. Mun yi magana akan mazajen shi wannan hadisi tun daga kan malamin shi Ibn al-Jarud, wato Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, mun zo har zuwa kan Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, shine yake ba mu wannan hadisi. Yace ya shiga wajen Aisha radiyallahu ta'ala anha. Aisha, wa ma adraka ma Aisha. Tace Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq Abi Bakr, Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Aisha as-Siddiqa, wacce ta taki wannan matsayi na siddiqa, na siddiqiya. Sannan yar Siddiq, mahaifinta shi ma ya hau kan wannan matsayi na siddiqiya, matsayi ne daga annabta sai shi a wurin Allah. Saboda haka siddiqa ce bintu Siddiq, kuma ummul mu'minina, uwa ce take ga mu'minai duka.
Ana mata alkunya da Ummu Abdullah, duk da cewa bata taɓa haihuwa ba, amma ana yi mata alkunya da Abdullahi ɗan ‘yar uwarta Asma'u, shine Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhuma. Saboda haka ta yi alkunya da ɗan ‘yar uwarta Asma'u bintu Abi Bakr, wanda yana nuna halaccin mutum ya yi alkunya da ɗan da ba nashi ba. Gana iya ma alkunya da babu ma, ba ka da ɗan ma, kana iya ƙirƙirar wani suna ka liƙa wa kanka ka ce abuwa ne, kuma wanan babu shi. Dai ya halatta. To saboda haka ake mata alkunya da Ummu Abdullahi. Kalmar wato ita alkunya a gurin Larabawa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa da wahala kaga wato Balarabe ko Balarabe yadda ba ya da alkunya, saboda abu ne wanda yake na girmamawa. Saboda haka kowa yana da shi. Mahaifiyarta ita ce Ummu Ruman bintu Amir. Ita ce mahaifiyarta, da mahaifinta da mahaifiyarta duka suna daga cikin waɗanda suka shiga musulunci a farko-farko. Take cewa ta yi wayo ta sami iyayenta suna musulunci, ita bata tashi iyayenta suna wani addini ba musulunci ba, wato bata tashi ta ga iyayenta akan wani addini wanda ba musulunci ba. Kana iya cewa ita ce afqahun nisa'i 'ala al-itlaq, ba wanda ya kai ta ilimi cikin mata duka. Duk wata mace a ilimi a bayan Nana Aisha take. Da take ji ta kai ga ilimi da bata kai Nana Aisha ba. An haife ta bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 5. Bayan aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekara 5 aka haife ta. Sannan ta auri ma'aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aure ta bayan wafatin Nana Khadija, wato shekara ta 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Nana Khadija ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ya kuma auri Sauda bintu Zam'a. Lokaci ɗaya aka yi auren su. Sai dai ita bata tare ba a lokacin da aka yi auren saboda tana karama shekara 6. Bata tare ba sai bayan an yi hijira, bayan yaƙin Badar. A lokacin ne ta tare, lokacin tana shekara 9. Ta zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin macen da ya fi so, balma a matsayin macen da ya fi so a cikin dukkan mata, ba wai a cikin matansa kaɗai ba, a cikin dukkan mata. An tambaye shi wa ka fi so, man ahabbun nasi ilaik, wa ka fi so cikin mutane duka, ba wai a matansa kaɗai ba, sai ce Aisha. Shi kuma mai tambayar ba wannan yake so ji ba, sai ce minar rijal, daga maza nake nufi, sai ce abuha, babanta. Saboda kaga duk sun cinye. Kuma duka tafi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi, tafi su fahimtar addini gaba ɗayan su, tafi su yawan wato sanin halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisansa. Ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsawon shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da ita, tana mai sa ido akan dukkan al'amuransa. Saboda haka ya zanto ta tara hadisai da yawa, kuma ga ta da yawan tambaya. Saboda haka ta tara hadisai da babu ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta kama kafarta a wannan fagen. Kuma kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure tana da ƙananan shekaru, ta zauna da shi tana da ƙananan shekaru, wanda ya ba ta damar ta iya riƙe abubuwa da yawa, domin a lokacin yarinta an fi riƙe abu sama da wanda ya riga ya manyanta. Yawanci matan sallallahu alaihi wasallama wato ya aure su suna manya, saboda haka ba su riski irin abin da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta riska ba, ba su riƙe irin abin da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta riska da ta riƙe ba. Don haka ta zanto tana daga cikin waɗanda suka fi kowa kiyaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ta zanto ana lissafa ta cikin sahabbai guda 7 waɗanda suka fi kowa yawan hadisi cikin hadisan Annabi, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato waɗanda aka fi yawan, wato aka rawaito hadisai da yawa daga wajensu. A cikin su Waɗanda suka fita Abu Huraira ne da Anas da Abdullahi ɗan Umar. Waɗannan su ne suka fita daga cikin mafiya yawan, wato waɗanda suka fi yawan hadisai, waɗannan ukun ne suka fita. Ita kuma ta fi waɗanda suka zo daga baya irin Abdullahi ɗan Abbas da Anas da Jabir, Abdullahi ɗan Abbas da Jabir da Abu Sa'id al-Khudri. Saboda haka kaga in ana yin kallabi tsakanin rauna, to wannan ita ce. Wato ga uku nan, ga uku nan, ita a tsakiya. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya tana shekara 18. Sanda Annabi ya bar duniya shekarunta 18. Don haka wannan lokacin da ta riska da irin wannan ƙananan shekarun da take da su ya ba ta damar kiyaye abubuwa da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan gashi Allah ya ba ta baki mai yawan tambaya, an ba ta lisanin sa'ulan, wato harshe mai yawan tambaya. Wannan yana daga cikin wato hanyoyin samun ilimi, tambaya. Mutum mai yawan tambayar duk abin da ya gani bai fahimta ba yayi tambaya, za ka samu yana tara ilimi mai yawa, ce cewa tambaya mabuɗin ilimi. Sannan ga ta da kiyaye abin da ta ji, tana da ƙwaƙwalwa mai ƙarfin gaske da take kiyaye duk abin da ta ji. Wannan yasa ta tara wannan abin da ta tara na ilimi. Sannan duk wani abu da ta ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta gane ba, to sai ta yi muraja'arsa, sai ta koma ta ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce kaza, ni ban fahimta ba. To wannan ya taimaka mata ƙwarai da gaske. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi daga Ibn Abi Mulaika yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha kanat la tasma'u shay'an la ta'rifuhu illa raja'at fihi hatta ta'rifahu. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kasance bata taba jin wani abin da bata fahimta ba sai ta koma ta yi tambaya har sai ta fahimta. Don dinga tambaya, ta dinga bibiya har sai ta fahimta. Wanda yasa cikin sahabbai hatta maza ma suka zanto sun sallama wa Aisha radiyallahu ta'ala anha a fagen ilimi. Idan al'amari ya rikice musu wani lokaci na sha'anin ilimi na addini, sukan koma ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha su yi mata tambaya, su tambaye ta, su ji ra'ayinta. Allah ya bata wannan ilimin, ya bata wannan fiqhun. Tirmidhi ya fitar da hadisi kuma ya inganta shi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Abu Musa al-Ash'ari shine Abdullah ibn Qais, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin manyan makaranta Alqur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ma ashkala alaina ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithun qattu fasa'alna Aisha illa wajadna indaha ilman minhu. Yake cewa babu wani hadisi da ya taɓa rikitar da mu tunda muke mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi na Annabi da za mu je ya rikitar da mu mu kasa gane fahimtar sa, face idan muka koma ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha sai mun samu ilimi a kansa. Wannan sahabi ne babba cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana daga cikin makaranta Alqur'ani masana, amma duk da haka yake ba da wannan shaidar cewa mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda muka ji wani hadisi kuma ya rikitar da mu muka kasa gane shi, to mukan koma zuwa ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta gaya mana, sai mu fahimci wani ilimi daga gare ta. Haka nan Ibn Sa'ad a cikin littafin At-Tabaqat da Al-Fasawi a cikin littafin sa Al-Ma'rifatu wat-Tarikh da Al-Baihaqi da Darimi da Tabarani da Al-Hakim sun yi ruwaya da sanadi mai kyau daga Masruq ibn al-Ajda, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai. An ji shi yana rantsuwa da Allah, yana rantsewa yana cewa laqad ra'aytu al-akabira min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yas'aluna Aisha radhiyallahu anha anil fara'id. Yana rantsuwa yana cewa wallahi na ga manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaban Aisha suna yi mata tambayoyi akan rabon gado. Wanda yake nuna cewa a wannan fannin ma ta yi zarra har ta zanto cikin sahabbai ma manya, ba ma ƙananan sahabbai ba, a manyan sahabbai yake rantsuwa yake cewa ya gansu suna yi mata tambaya akan sha'anin rabon gado. Hakanan Alfasawi a cikin Al-Ma'rifatu wat Tarikh shi ma ya kawo ruwaya da sanadi sahihi Da Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak, daga Hisham ibn Urwa, daga babansa Urwatu ibn Zubair, Urwatu ibn Zubair dan ‘yar uwarta Asma'u, yake cewa ya ambaci, wato mahaifinsa shi Urwa ya ambaci Nana Aisha, sai yake cewa kanat a'laman nasi bil hadisi wa a'laman nasi bil Qur'an wa a'laman nasi bil shi'r. Aisha ta fi kowa sanin hadisi, ta fi kowa sanin Alqur'ani, ta fi kowa sanin waƙe-waƙe na Larabawa. Wannan Urwa ne yake ba da labari a kanta. Urwa yana daga cikin waɗanda suka lizimce ta, da zanto ko da yaushe suna tare da ita, suna jin kwankwadar abin da yake tare da ita na ilimi. Dama su uku, da Urwa da Alqasim ibn Muhammad. Alqasim ibn Muhammad shi kuma ɗan uwanta ne Muhammad ibn Abi Bakar, ɗan uwanta ne, kaga tagwaggwansa ce. Sannan da Amra, ita ma wato ta abin nan agolace da ta zauna ko kuma ta zauna a gidan Nana Aisha, Nana Aisha ce ta riƙe ta, Amra ibn Abdurrahman. To waɗannan uku su suka fi kowa tattara hadisan Nana Aisha. Shi yasa lokacin da Umar dan Abdul Aziz ya yi umarni da cewa a fara tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wuri guda, sai ya ce a bibiyi waɗannan mutanen guda uku, a tattara abin da suka kiyaye na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Nana Aisha, da shi Alqasim da Urwa da kuma Amratu bintu Abdurrahman. Waɗannan su suka fi kowa da zamtar Nana Aisha saboda kusanci na nasaba da waɗannan biyu suke da ita. Wannan ƴar ɗan ƴar uwarta ne, wannan ɗan ɗan uwanta ne, wannan kuma ita ta riƙe ta a gidanta, a gurinta ta taso ta girma. Saboda haka sun samu ilimi mai yawa daga Nana Aisha. To shine yake ba da wannan shaida. Saboda haka shaida ce yake bayarwa, ba shaidar zurba, shaidar ido, gani da ido. Shi Urwa yana daga cikin manyan malaman Madina wanda a lokacinsu ake tinƙaho da su, ba ya su a cikin garin Madina. To shi Urwa yana daga ciki. Baharun ne la tukaddiruhu dila. To haka nan Al-Hakim ya sake ruwaitowa daga Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah yana daga cikin manyan malamai na tabi'ai a garin Makka a zamaninsa, cikin manyan almajiran Abdullahi dan Abbas. Saboda haka mutum ne da ake girmama shi a cikin al'umma a lokacinsa, shi Ata ibn Abi Rabah. To shi ne yake cewa, shi ma yake ba da shaida, yake cewa kanat Aisha afqahan nasi wa a'lamun nasi, kanat Aisha afqahan nasi wa a'laman nasi wa ahsanan nasi ra'yan fil 'amma. Yake cewa Aisha ta kasance tafi kowa sanin fahimtar addini, tafi kowa fahimta na ilimi, tafi kowa ilimi, tafi kowa wato kyakkyawan tunani game da sha'anin al'umma, game da sha'anin jama'a. In aka je mata da wani al'amari da ya shafi rayuwar jama'a, to za ka ga cewa da ra'ayin da za ta bayar ko shawarar da za ta bayar, shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka Aisha ta tara ilimi da yawa, har ta kai abin da ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik, malaman Madina, yake cewa da za a tattara ilimin matan Annabi sallallahu, ilimin mutane duka, law jumi'a ilmun nasi kullihim, a tattara ilimin mutane gaba ɗaya, a tattara ilimin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, da kanat Aisha ausa'ahum ilman. To da ilimin Aisha duk ya bige nasu, duk ya kera nasu. Duka waɗannan manyan tabi'ai ne suke ba da wannan shaida, saboda yadda suka fahimci rayuwar na Aisha, rayuwa ce da ta yi ta gaba ɗaya wajen harkar ilimi da ilmantarwa. A cikin Musnad Baqi ibn Makhlad, shine babban kundin hadisi da aka taɓa tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Shi yasa malamai sukan koma su ɗauko adadin kowane sahabi, abin da aka tara a cikin wannan babban kundi, su yi ƙiyasi da shi wajen yawan ruwayar da aka samu daga wajensa. To a wannan babban kundi abin da aka samu na wato ya rubuta na hadisan Aisha radiyallahu ta'ala anha, an samu hadisi 2210, 2210. Waɗanda suka fita yawan hadisi Cikin manyan sahabban nan masu hadisai shine Abu Huraira da Abdullahi dan Umar da Anas dan Malik. Waɗannan su ne kaɗai suka uku ɗin nan cikin sahabbai, su kaɗai suka fita yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin mutum bakwai da ake ambata, ta fi uku, uku sun fita. Ko a ce uku sun fi ruwaya sama da ita. Ita duk da cewa tana mace, irin damar da namiji zai samu na shigi da fici da kutse-kutse, ita ba ta samu wannan ba. To yanzu a ce ita ce ta samu irin damar da su Abu Hurairah ta samu suka samu, ina kake ganin ilimin ta ba zai je ba? A hakan ma tana mace, amma an iya samun wannan ilimi mai yawa daga wajenta, to ina a ce namiji ce? Babu shakka da duk sai ta kere su. Saboda haka Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hidimta masa, ya kaunace ta har ya bar duniya yana mai yarda da ita. Kusan a ɗakin ta ya rasu, akan kansa yana kan kirjinta. Saboda haka ta fi kowa sanin sha'anin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ta rasu shekara ta 57, shekara ta 57, kuma an binne ta a nan Albaqi, wannan makabarta ta Madina. Anan aka binne ta, kuma Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu shi ya mata sallah. Shi ya mata sallah, shi kuma a shekara ta gaba shi kuma ya rasu. Shekara ta 58 shi kuma Allah ya masa rasuwa. To ita wannan ita ce ta rawaito mana wannan hadisin da za mu karanta. Hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a wurare 13 a cikin littafinsa. A wurare 13 Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a cikin littafinsa, wanda yake nuna maka cewa hadisin ya ƙunshi abubuwa da yawa, ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda ta sa Imam al-Bukhari yayi ta maimaita shi. Duk sanda wata mas'ala ta taso, sai ya ga cewa wannan hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha zai iya zama hujja a wurin, sai ya sake dawo da shi. To haka ya ta maimaita shi har guri 13. Imam Muslim ya fitar da shi, haka nan Nasa'i, haka nan Ibn Majah, haka nan Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf, haka nan Al-Humaidi da Ibn Abi Shayba da Imam Ahmad duk sun fitar da hadisin, da malamai da dama sun fitar da wannan hadisi. Hadisin yake cewa shi Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba yake cewa dakhaltu ala Aisha radiyallahu ta'ala anha. Na shiga wajen Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wanda yana nuna cewa a lokacin bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tabi'ai sukan shiga wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha dan su yi mata tambayar abin da ya rikita su suka kasa ganewa na addini, ko kuma dan su fa'idantu da wani ilimi da ba su san shi ba. Kamar a baya can mun ambaci asar ɗin Abu Musa al-Ash'ari cewa babu wata matsala da za ta rikice wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam face sun samu ilimi daga wajen Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, da kuma maganar Masruq da yake rantsuwa yake cewa ya ga manyan sahabban Annabi suna yi wa Aisha radiyallahu ta'ala anha tambaya. To haka nan su ma tabi'ai almajiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma sukan je ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha su yi mata tambayoyi akan abin da ya rikitar da su na addini, amma min wara'i hijab, ba gaba da gaba take zama da su ba kamar yadda nake zaune da ku haka. Akwai labile tsakaninta da su, za su shigo amma akwai labile, za su yi magana da ita, ta gaya musu, su tambaye ta, ta ba su ansa, amma da wannan hijabi. Abinda yake ƙara tabbatar mana da wannan shine abinda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah da zo maganarsa ta gabata, irin yaban da yayi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, babban malami ne wanda ya isa ya cika sosai a ilimi. To yake cewa ya kasance yana zuwa, yake Bukhari ya rawaito cewa yana shi Ata ibn Abi Rabah kana ya'ti Aisha, yana zuwa wajen Aisha radiyallahu ta'ala anha, shi da Umair ibn Ubayd al-Laythi, da shi ma tabi'i ne daga cikin malaman tabi'ai. Akwai wani lokaci da na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi mujawara a Makka, wato ta je Makka ta zauna na wani ɗan lokaci, shine suke kira mujawara, mutum ya je ya keɓe guri a garin Makka, ya samu guri ya zauna don yin ibada. To Nana Aisha ta zauna a Makka, ta zauna a can a Thabir. Thabir wani dutse ne a cikin Muzdalifa.
Can nahiyar Muzdalifa, wato ba kusa da abin nan harami ba, ta shiga ta zauna a can. To sukan shiga wajenta shi da Ubayd ibn Umair, su Umair ibn Ubayd su yi mata tambaya, ta kuma ta ba su hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa min wara'i hijab, amma ta bayan shamaki, ta bayan labule, tsakaninta da su akwai labule. Kamar Urwa ibn Zubair da Al-Qasim, su waɗannan saboda dangantaka ta jini su suna shiga inda take kai tsaye, tunda matsayin uwa take gare su. To su kuma waɗannan tunda ba dangantaka ta jini ce da suke da ita ba, to suna zuwa gurinta su ɗauki ilimi, amma min wara'i hijab. To ta kasance tana yi musu wannan. To cikin irin wannan ne shi Ubayd bin nan Ubaidillah ibn Utba yake cewa ya shiga wajen Nana Aisha, sai ya ce da ita, fa qultu laha, sai na ce da ita, ala tuhaddithini an maradi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ba kya bani labarin rashin lafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba? Anan yana nufin rashin lafiyar sa wadda daga ita bai tashi ba, rashin lafiyarsa ta ƙarshe wadda ita ce ta zanto sanadiyar ajalinsa, ita yake tambaya, ba wai duka wani rashin lafiya da manzo Allah ya taɓa yi ba, a wannan ta ƙarshe din. Haka yake a ruwayar Bukhari wadda ya ruwaito ta hanyar Al-Aswad, take cewa lamma marida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marada alladhi mata fihi. Kaga ya fito da wannan rashin lafiyar da ake nufi, yayin da annabi ya rashin lafiya, rashin lafiyar da ya koma ga Allah a cikinta. To sun wato ba ma wannan lokaci na rashin lafiyar annabi sallallahu alaihi wasallam muhimmanci ƙwarai da gaske wajen bibiya su san labarin abubuwan da suka wakana a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan rashin lafiyar wanda daga ita ya koma ga Allah. Sun ba wannan dan lokaci muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda haka sukan je su tambayi na Aisha musamman akan wannan, ba dan komai ba saboda abin da za su ji ya faru daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya faɗa ko an aikata a tare da gabansa, ya tabbatar yana a matsayin kamar wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana kansa. Saboda haka kaga babu maganar a ce an shafe shi, a ce wani abu ya faru a lokacin wani kuma ya zo daga baya ce ai an shafa wannan abu, ba zai yi ba, saboda shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah yana kansa, ko kuma ya koma ga Allah yana mai yarda da abin, yana mai tabbatar da abin. Shi yasa suke so su ji abubuwan da suka faru a daidai wannan lokaci kafin annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah subhanahu wataala. Kuma sukan nufi Aisha radiyallahu ta'ala anha da irin wannan tambayar saboda tafi kowa sanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman a wannan lokacin, saboda lokacin da annabi ya fara rashin lafiyar wasa ta ƙarshe yana kewayawa gidajen matansa, ya je yau nan, gobe ya je nan. To da abin yayi nauyi sai ya riƙa tambaya duk sanda yake wani gida, sai ya riƙa tambaya, aina ana gadan, aina ana gadan, gobe ina nake? Sai suka fahimci yana nufin wato gidan Nana Aisha, gidan Nana Aisha. To ƙarshe dai sai suka yi masa izini su matansa gaba ɗaya, suka ce to gaba ɗaya tare a can, ya yi jinyar a can har Allah ya bashi sauƙi. Wannan ya nuna kenan mutum yana rashin lafiyar da ba zai iya zagayawa gidajen matansa ba, to yana iya tarewa a gidan ɗaya. Sai ya zaɓi gida ɗaya sai ya tare. To idan ya gama tariya, in ya gama kwanakinsa a gidan ya ji sauƙi, zai biya su? Ya gama kwanakinsa, tunda ya ci bashi aiko, zai dawo ya biya su, ya ce to tunda ka ci bashi kwana nawa kai a can, wata guda, to sai su ma duka musu wata guda. To ba biya, ba biya, ba biya. Saboda haka dan larura ce ta zaunar da shi, larura ce ta zaunar da shi. To amma in ita ce ba ta da lafiya fa, zai iya cewa ta yafe masa zuwa wajenta? Ba ta da lafiya. A ba magana yafewa. Zai zauna da ita da jinya har ma mutuwa za ta yi ta mutu yana tare da ita. Yawwa. Zai zauna da ita Ko da kuwa zai zanto mai jinyarta ba zai iya zuwa sauran gidajen ba, to ya zauna ya jinyarta, su su haƙura sauran matan har ta warke ko kuma Allah ya yi mata ajalinta, to amma kuma zai biya su. In ta warke to zai biya su kwanakin da yawa. In ta ce ba ta da lafiya ya zauna a gidanta, a gurin Imamu Shafi'i ce to zai biya su. Amma shi Abu Hanifa da mutanensa sun ce wannan kwanakin sun tafi a banza, ba zai biya ba. A gurin Abu Hanifa ba zai biya ba, amma Imamu Shafi'i yana ga adalci ne ya biya su, tunda ita aka hidimtawa kuma tunda ta samu sauƙi, in yayi wata yana jinyarta bai zagaya ɗaya sauran gidajensa ba, to shikenan sai ta haƙura, in ta warke ya je can ma in wata wata ne su ma ya musu wata wata. To wannan shine fatawar Imam Shafi'i, kuma alamar dai wanda yafi zama adalci, ko yafi zama adalci. Eh, a dai to saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi jinya a ɗakinta. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Annabi yana abin nan akan kirjinta, baina nahri wa sahri, shine kan kirjinta. Yace tace faqtala tariquhu riqi, yawunsa kuma ya hada da yawuna, shine ƙarshen abin da dan a daidai lokacin da yake cikin wannan rashin lafiyar, a daidai lokacin da ya zo rasuwa, yana jingine akan kirjinta, sai ga Abdurrahman dan uwanta, yayanta Abdurrahman ibn Abi Bakar, sai gashi ya shigo, a hannunsa yana aswaki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga ido ya kalle shi, sai sha'awar aswakin da yake, sai ya ce ya bashi aswakinsa. Shine miƙa masa ta karɓa, sai ta tattauna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta bashi, sai ya aswaki. To wannan shine take cewa yawunta da nashi shine ƙarshen abin da ya haɗu, saboda ta sa aswakin a baki ta tattauna dan ya ƙara laushi, ta miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ta gan shi yayi aswaki mai ban sha'awa a lokacin. Wannan zai nuna maka muhimmancin tsafta, har a cikin irin wannan yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya tsaftace bakinsa. To shine wannan Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba yaje ya tambaye shi ta bashi labarin yadda rashin lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Sai ta ce, da ya tambaye ta, ta bashi labari ba, sai ta ce bala, me zai hana, zan baka mana. Take cewa saqula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, jikin Annabi yayi nauyi, ko da Hausa mukan ce jikinsa yayi nauyi idan ya zanto rashin lafiyar ta fara tsanani a tare da shi. Haka suke cewa saqula fulan, fulanun saqilun ko saqilun, ana nufin cewa marid, ba shi da lafiya. To shine tace da shi bala, ba abin da zai hana in gaya maka, Annabi jikinsa yayi nauyi. Faqala a sallan nas, lokacin sallah yayi, sallar isha'i, ke cewa a sallan nas, Nabi yake tambaya mutane kuwa, wato a masallaci sun yi sallah. Sallar da yake tambaya akan ta ita ce sallar isha'i, kamar yadda zai zo a ƙarshen hadisi. Sun taru a masallaci suna jira ya zo ya musu sallah. Saboda haka sai yake cewa a sallar nas mutane sun yi sallah. Sai Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce fa qulna la hum yantazirunaka ya Rasulullah. Sai muka ce a'a ya Rasulullah, suna can suna jiranka. Wato mutane ba su yi sallah ba. Nan da ta ce fa qulna ya nuna a lokacin ba ita kadai bace, akwai wasu tare da ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce fa qulna, sai muka ce mu da muke tare da shi a lokacin cewa mutane ba su yi sallah ba, suna can masallaci suna jiran ka dan ka zo ka yi musu sallah a matsayin liman, ka zo ka yi musu sallah a matsayinka na limami. Sai manzo Allah ce da'uli ma'an fil mikhdab, to ku zuba min ruwa a cikin kwatanniya, ruwa a kwatanniya. Sai suka zuba masa a cikin kwatanniya. Qalat fa qulna fa fa'alna, sai ta ce fa fa'alna, sai muka yi haka, muka ɗauko kwatanniya muka zuba masa ruwa.
Faghtasala, sai annabi yayi wanka, ya wanke jiki, yayi wato yayi wanka, cikakken wanka ne da ka sani. Wasu daga cikin malamai sun fassara faghtasala da cewa ya alwala, kamar da zai zo bayanin sa, to amma dai magana ingantacciya a nan wankan ake nufi ba alwala ba. Faghtasala, sai yayi wanka. Thumma dhahaba li yanu'a fa ughmiya alayhi. Sai annabi ya yunkura zai tashi tsaye, ya yunkura zai miƙe bayan ya gama wanka, sai ya yunkura zai miƙe, fa ughmiya alaihi, sai ya suma, sai ya faɗi ya suma. Saboda wannan yana nuna maka tsananin rashin lafiyar da yake fama da ita a lokacin, wanda ta kai har yana suma. Saboda ka bayan yayi wanka ya yunkura zai tashi ya fita don ya je ya halarci abin nan, ya halarci sallah tare da mutane, sai ya faɗi sai ya suma. Summa afaqa, sai daga baya, bayan ɗan lokaci sai ya farka, ya abin da ya farfado. Wannan summa tana nufin ba nan take ya farfado ba, sai ba ɗan lokaci kaɗan haka sai ya farfado. Faƙala, sai da ya farfado wasa sai ya sake cewa a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Faƙulna la. Aisha ta ce sai muka ce masa a'a, mutane ba su yi sallah ba, hum yantazirunaka ya rasulullah, suna can suna jiranka ya ma'aikin Allah. Faƙala da'uli ma'an fil mikhdab, sai ya sake cewa a sake zuba masa ruwa a kwatanniya. Aka zuba masa, fa fa'alna, muka yi hakan. Qalat fagtasalat, tace sai yayi wanka. Thumma dhahaba li yanu'a fa ughmi alayhi, sai ya sake yunkura zai tashi, sai ya sake faɗuwa ya suma. Haka yi har sau huɗu game da kuka ga hadisin. Ya sake cewa in ya farfado a zuba masa ruwa kwatanniya, a sake zuba masa, yayi wanka, sai ya zo zai tashi, yunkura sai ya faɗi, sai kuma ya suma. Sai da aka yi haka har sau huɗu. Da a lokacin ana gaya masa cewa mutane suna can a masallaci suna jiranka dan su ya fita ya yi musu sallah kamar yadda ya saba yi musu sallah. Take cewa, sai Aisha take cewa wan nasu ukufun fil masjid. Wannan ba a lokacin ne take gaya masa ba, wannan tana gaya wa shi Ubaidillah, ba wai a daidai wancan lokacin ne take faɗar wannan magana ba. Sai take gaya masa ce, sai take ga Ubaidillah a wannan lokacin mutane suna can sun dukufa a masallaci, wato sun lizimci masallaci, yantaziruna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li salati al-isha'i al-akhirah, suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja su sallar isha'i. Tace sallar isha'i ta ƙarshe ita ce sallar isha'i. To an ka hada magariba, isha'il ula, wannan kuma isha'ul akhirah. To wannan kaga ita ce sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya mutane sun sallace ta ko suna nan suna jira. Ake ta bashi labarin cewa suna masallaci suna jiran sa, sun bar komai sun tsaya jiran sa. Fa arsala ila Abi Bakar an yusalli bin nas, sai ya aika wa Abubakar radiyallahu ta'ala anha ya je, radiyallahu ta'ala anhu, ya je wa mutane sallah. A wani lafazin, muru Ababakar falyusalli bin nas, ce ku umarci Abubakar ya je ya yi wa mutane sallah. A iya nan shi Ibn al-Jarud ya kawo hadisi, bai kawo shi duka ba saboda abin da yake so ya yi hujja da shi ya samu, maganar cewa idan mutum ya suma to ya tashi zai sake alwala. Kaga kamar ya fassara fagtasala da alwala ne, shi yasa ya kawo shi a babin, saboda akwai daga cikin malamai da suke wannan fassarar. To haka in mutum ya suma zai sake alwala, wanda za mu yi wannan magana insha Allah. Amma mu karasa ƙarshen hadisin kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Bukhari ya ka hadisin gaba ɗaya. Sai yake cewa shi Imam Bukhari da sauran waɗanda suka rawaito hadisan duk sun rawaito shi cikakken hadisi. Fa atahu ar-rasul, sai mai dan sako ya je samu sayyidina Abubakar, fa qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'muruka an tusalli bin nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar ka ka je ka ja mutane sallah. To Abubakar shi kansa kila yana cikin masallacin a zaune, tunda shi ma yana cikin wanda za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sallar. Sai dan sako ya zo ce masa Annabi ya ce ka ja mutane sallah.
Wa kana Abubakar rajulan raqiqan, shi ko sayyidina Abubakar mutum ne mai wato yana da sanyin wato hali, yana da sanyin zuciya, yana da tattausan zuciya. Yanzu nan yana karatun Alqur'ani zai fashe da kuka. So haka in yana karatun Alqur'ani ma wani lokaci mutane ba sa jin abin da yake faɗa. To saboda kuka suke ganin, sai yake ganin in ya tsaya ja mutane sallah, wataƙila ya yi kabbara ya ruku'u, mutane ma ba su ji ba. Kuma sannan kukan ma zai hana shi ma tsayawa yi karatun abin nan ɗin. Akwai waɗanda suna da wannan zuciyar, in suna karatun Ƙur'ani sun dinga kuka kenan, sun dinga kuka. Wani gurin ma ba abin ayi kuka ba ne, sai ga mutum da kuka. Wani abu na murna ne ma. In ce udkhulul jannata ka kama kuka. Ai na murna za ka yi. A wurin azaba sai ayi kuka, a ji tsoro, a firgita, mutum ya tuna laifuffukan da yake wa Allah, kada abin ya ritsa da shi. Amma ana maganar ni'ima, to sai dai mutum yana kuka kai ya rasa. To amma kuma akwai guraren da in ana karantawa ba dalilin yanzu ana magana ya ayyuhal idza tallaqtumun nisaa, idan kun saki mata, me zai sa ana maganar saki ka kama kuka? To shi ma watakila ko ya yi sakin ne ko amma wani bai yi sakin ba. To wa kana Abubakar rajulan raqiqan fa qala ya Umar salli bin nas. Sayyidina Abubakar sai ya ce Umar ja mutane sallah. Sai ya maida umarnin zuwa ga Umar, sai Umar ya ce anta ahaqqu bidhalika, kai ka fi cancanta kai sallah. Saboda duk wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbansa ba wanda bai fahimci matsayin sayyidina Abubakar ba. Duk sun sallama, sun sallama ba kamar sa. Kuma ai duk suna nan, ya san duk suna nan, amma ya ce a ga Abubakar. Ai da sai ce a ga Umar ko a ga Usman ko Ali, sai ya ce a ga Abubakar, saboda ya nuna musu wannan matsayin bayan ya tafi na Abubakar. Abubakar cikin tawalu'u da sauƙin kai sai ce Umar ka ja mutane sallah. Umar ya ce la anta ahaqqu bidhalika, kai ka fi cancanta ka ja mutane sallah. Fa salla Abubakar tilkal ayyam, a waɗannan kwanakin da Annabi bai iya fitowa ba saboda ya yi rashin lafiya ta tsananta, Abubakar ya ta jan mutane sallah. Thumma inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wajada min nafsihi khiffa. Bayan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan samu sauƙi. Fa kharaja baina rajulaini ahaduhuma al-Abbas. Wannan duk na Aisha take ba da labarin, kan kumanta. Take cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito mutane biyu, wato ya dafa mutane guda biyu suka wato kamo shi, ya dafa mutane guda biyu. Ɗaya daga cikin mutanen biyu shine Al-Abbas, wato baffansa, li salati dhuhri, dan ya samu sallar azhar. Wa Abubakar yusalli bin nas, daidai lokacin Abubakar yana jan mutane sallah, Annabi ya fito an tayar da sallah. Falamma ra'ahu Abubakar dhahaba yata'akhkhar, la da Abubakar ya gan shi yana tahowa, sai Abubakar ya tafi zai ja baya koma sahu, saboda ya bar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da sallah. Fa auma'a ilaihi Annabi sallallahu alaihi wasallam bi alla yata'akhkhar, Annabi ya nuna masa cewa ya tsaya inda yake, kai ya ja da baya, ya tsaya a inda yake a matsayinsa na liman, kai ya koma baya, ya koma sahu. Qala ajlisani ila janbihi, da suka taho da shi su biyu suna riƙe da shi, sai ya ce ku tsayar da ni, ku zaunar da ni a gefensa, ku zaunar da ni a gefensa. Fa ajlasahu ila janbi Abubakar, ka zaunar da shi a gefen sayyidina Abubakar, fi gefen daman Abubakar. Faja'ala Abubakar yusalli, sai Abubakar ya ci gaba da sallah, wa huwa ya'tamu bi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya zanto yana koyi ne da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai yadda ya ci gaba da sallah a matsayin limamin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai yi ruku'u, sannan Abubakar ya yi ruku'u da ruku'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mutane su yi ruku'u da ruku'in Abubakar. Haka aka yi sallar. So mutane Abubakar suke gani dan shine a tsaye, ba sa gano Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da ruku'un Abubakar da sujjadarsa duk suke koyi. Haka aka gama sallah gaba ɗaya.
Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qa'id, annabi yana zaune. To Ubaidillah, wanda shine Aisha take bashi wannan labarin, bayan ta gama bashi labarin abin da ya faru a wannan lokaci, ya ce sai na je gurin Abdullahi dan Abbas, fa dakhaltu ala Abdullahi ibn Abbas fa qultu lahu: ala a'ridu alayka ma haddathatni Aisha an marad an-nabi sallallahu alaihi wasallam? Bana karanta maka, bana gaya maka abin da na Aisha ta gaya min ba dangane da rashin lafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama? Wato yana so ya ƙara samun ƙarfin gwiwa akan labarin da ta bashi, ba dan yana shakka ba. Fa qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce: hati, faɗi abin da ta gaya maka. Fa'aradattu alaiha haditha, ya ce sai na gaya masa gaba ɗaya hadisin da ta gaya min na rashin lafiyar ma'aiki. Fama ankara minhu shay'an, ba abin da ya ce bai yarda da shi ba, duk ya yarda cewa abin da ta gaya maka gaskiya ne. Sai dai ya ce da ni ta gaya maka mutumin ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafo kafaɗarsa, tunda ta faɗi Al-Abbas, ce ta gaya maka ɗayan? Sai ya ce a'a, ba ta gaya min waye ba. Sai ya ce Ali ne. Ta ɓoye sunan. Malamai suka ce abin da ya sa ta ɓoye sunan, tana jin haushinsa ne. A lokacin da aka yi mata ƙazafi, Annabi ya yi shawara da mutane haka na kurkusa, ya yi shawara da shi da Usama game da cewa to ga abin da halin da iyali na Aisha take ciki, me za ku ce? Shi Sayyidina Ali da aka tambaye sai ya ce: ya Rasulullahi, mata na nan da yawa, Allah bai matsa maka ba. Ma'ana in ka rabu da ita ko da za ka iya aura. To labari ya zo kunnanta, a wato shawarar ma da yake bayarwa a rabu. To kaga duk matar da tana ba da shawarar mijinta sai kana ba da shawarar mijinta ya sake ta, aure ba za ta manta da kai ba. To bare ko manzon Allah tana ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zo kawai ayi waje da ita haka kawai. To shine abin ya tsaya mata a rai. Saboda haka a nan da ta zo ba da labarin, ta ce mutum biyu ne Annabi ya dafo, ɗayansu Abbas, tunda shi kansa wanda ai falala ce, kuma wanda ya nuna cewa da take cewa faƙulla faƙulla ɗin, yawanci su ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Al-Abbas ɗin, irin su Sayyidina Ali, su ne suke zaune a gabansa lokacin da yake jinya. Haka tana tare da su. Zai ce to shine Ali radiyallahu ta'ala anhu. To wannan shine hadisin da Nana Aisha ta ambata, wanda a ciki shi mai wannan littafi Al-Muntaka ya kawo shi ƙarƙashin wannan babin. To a nan mas'alolin da suke ciki, mas'alar farko shi abin da shi mai littafin ya nufa da kawo wannan hadisin shine at-taharatu menene lil mughma anhu, wato yin ɗahara ga wanda ya suma. Al-igma suma kamar rashin lafiya ce shi kansa, don rashin lafiya ce ke kawo shi. Yana warware alwala domin ma'anarsa ɗaya da bacci, yadda bacci yake shi ma haka yake. A bacci da an tayar da mutum zai tashi, mutumin da yake bacci aka kira sunansa ko aka tantaba shi, aka zungure shi ko aka zuba masa ruwa, nan tashi zai tashi daga bacci. Amma duk da haka yana warware alwala. To ina ga suma, shi kaga suma idan ba abin da ya same shi nan suman ba ne ya sauƙi, rashin lafiya ya sauƙi, ba dan ka taba shi ba zai farfado ba. In dai har bacci zai warware alwala, duk da cewa yana da sauƙi in an taba mutum zai tashi, to ina ga suma wanda sai lokacin da abin ya kau gabarinsa sannan ne zai iya tashi. Kaga shine min babu aula a ce ya warware alwala. Shi yasa jumhurin malamai duka sun tafi akan cewa duk mutumin da yake da alwala kuma ya suma, to in ya farfado alwalarsa ta kare. In ya farfado alwalarsa ta kare, sai ya sake alwala. Shi ya fi bacci tsanani. Kaga shi bacci ai a bayanin da muka yi a baya, akwai bacci mai nauyi, akwai wanda ba mai nauyi ba. Muka ce mai nauyin nan shi yake warware alwala, sawa'un yayi tsawo ko bai tsawo ba. Shi kuma mara nauyi baya warware alwala, sawa'un yayi tsawo ko bai tsawo ba. An fahimta? To shi su ma ba wannan tafsilin. Su ma ko yanzu mutum ya suma yanzu ya farfado, To alwalar shi ta warware. Shi babu magana suma, dogon suma da gajeriyar suma, duka suma yana warware alwala, saboda shi yafi bacci tsanani. Wannan shine abin da yake gurin jumhurin malamai, daga ciki har da Malikiya. Mas'ala ta biyu ita ce mas'alar wanka, kamar yadda ya zo a nassin hadisi. A nassin hadisin, wanka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan ya farfado. To shine malamai suka ce wannan yana nuna mustahabbi ne, istihbabu lil ghusli ba'da al-ighma, bayan mutum ya abin nan ya suma ya farfado, to ana son yayi wanka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wannan shine zahirin lafazin, duk da cewa wasu sun tafi akan cewa alwala ce, amma dai wannan magana tana da rauni. Wasu daga cikin malamai, wannan shine mustahabbi, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya ma sun tafi akan wajibcin wankan, amma magana ce kamar yadda Imam Nawawi ya ce magana ce shadda. Wannan ra'ayi nasu bara gurbi ne, ba wajibi ba ne. Daga cikin malaman da suka yi nassi akan cewa mustahabbi ne akwai Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin littafin sa Fathul Bari. Mas'ala ta uku shine wannan hadisin yana nuna mana cewa annabawa sukan iya su suma, ba wani abu ba ne dan annabi ya suma. Abinda annabi ba zai yiwu ba a ce yayi shine hauka. Ba a taɓa samun wani annabi yayi hauka ba, amma rashin lafiya annabawa suna yi. Shi kansa suma wani ɓangare ne na rashin lafiya, ba ɓangare na hauka ba, ɓangare ne na rashin lafiya. Da kuma rashin lafiya ja'izi ne ga annabawa su yi ta, ba dan komai ba saboda mutane su fahimci cewa annabawa mutane ne su ma. Annabawa su ma mutane ne, ba alloli ba ne na bauta. Saboda za a riƙa ganin abubuwan mu'jiza tare da su, abubuwa daban-daban na ban mamaki. Za a riƙa ganin albarka da dama tana bayyana a tare da su. To kada wannan ta sa wasu su zaci cewa ai wannan ba annabi ba ne ma Allah ne, kamar yadda Nasara suka yi game da Annabi Isa alaihi salam, suka allantar da shi. To kada wannan ta sa su ɗauki cewa annabi Allah ne, sai zanto su ma suna rashin lafiya. Wani lokaci rashin lafiyar su ma tafi ta mu tsanani, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu annabawa ana ninninka mana rashin lafiya, ko ciwon kai za su yi to yafi wanda kai za ka yi. Saboda me? Saboda Allah ya ninninka musu ladansu, ya ba su lada fiye da yadda zai baka. Haka suna yin rashin lafiya. Annabi Ayyub ba rashin lafiya yi ba, ya shekara 18, 18, duk wani wanda yake kusa da shi sai da ya bashi. Saboda mutane duk sun gaji sun kosa, har ma wasu suka fara ɗan surutai ko ma wani abu yayi wa Allah ne. Aka fara tunanin ko to gashi salihi kuma ya zauna shekara 18 yana addu'a, kuma har yanzu bai samu sauƙi ba sai abin da ya ci gaba. Sai wasu suka fara yan gunaguni, to ko wani abu yayi wa Allah ne, Allah ya jarabe shi da wannan. Kuma ba haka ba ne, Allah ya yi masa ne dan ya kai shi wannan matsayin na inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab, dan ya kai shi wannan matakin da Allah subhanahu wataala zai ce lalle lalle mu mun same shi mai haƙuri ne, ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa, innahu awwab, shi bawa ne mai mai da al'amarinsa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan hadisin ya nuna mana cewa annabawa sukan yi rashin lafiya, wani lokaci rashin lafiyar su ma ta tsananta kamar yadda ta tsananta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har ta kai yana suma. Wannan duka baya rage musu matsayi a gurin Allah, sai ma ya ƙara musu matsayi saboda haƙurin da za su yi da rungumar wannan ƙaddarar ta Ubangiji subhanahu wata'ala tare da yadda. Mas'ala ta huɗu shine jiran liman idan an fahimci yana da uzuri. Ba daga zarar an ga lokacin ta da iƙama yayi ba a ga liman ba, kawai wani kawai ya shige gaba ya ce ta da iƙama, ya kira ladan ya ce ya yi iƙama, ma ya ƙin iƙama yana iya cewa wani ya yi ko shi ya yi da kansa, kamar yadda yake faruwa da yawa a masallatanmu.
Saboda haka yana zaune yana kallon agogo, yana zaune yana kallon agogo, wai ka a ci masa lokaci, ka a shiga lokacinsa. Shi ya lissafawa yake daga ƙofar gidansa in ya fito zuwa masallaci minti nawa yake yi, in ya zo masallaci kafin tada iƙama minti nawa ake yi. Saboda haka baya so a ƙara masa komai, saboda shi komai a lissafe yake, saboda shi ɗan boko ne. Saboda haka komai nashi a lissafe yake, haka kan liman ya ɓata masa lokaci. To wannan ba musulunci ba ne. Shi liman shugaba ne, kuma shi ke da iko da tada sallah, sai ya zo a tada sallah. In bai zo ba to a jira shi, in ma lokacin da ya saba fitowa aka ga bai, to a ɗan ƙara masa. Kada a yi sauri a wuce gaba a tada sallah. Wasu suna nan har ma wani ma so yake ma liman ɗin ya makara saboda ya gwada haddasa, ya wasa haddasa, ya shiga ya ta tsula wa mutane karatu malam da a gari. To wannan ba daidai ba ne. Kun ga yadda Aisha ta yi ta faɗa, hum yantazirunaka ya Rasulullah, jiranka suke yi. Ku duba lokacin da aka ɗauka, mutum ya suma, ya farfado, ya yi wanka, ya kuma suma, ba daga suma ba za a farfado, ƙalla za a ɗau mintuna, ya farfado, a zuba masa ruwa, ya sake yin wanka, sai da aka yi sau huɗu. Ka lissafa kowane abu minti nawa, ko minti biyar biyar ka bashi, minti nawa kenan? Minti 20. To saboda haka amma sahabbai duk suna nan suna jira. Sallar isha'i ce kuma kowa so yake ai ya tafi gida. Kuma a wancan lokacin ba ma fitilu ake da su ballantana fanka, suna cikin duhu ne fa. Ba a fitilu balle ka ce ai a haske suke, suna cikin duhu, amma suna jiran sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Akwai sanda ya makara, ya makara, ya makara, ya ki fitowa, suka yi ta jira sai da ya fito can dare ya tafi ya tsala. Sallar isha'i za a yi ta ƙarfe 8:30, amma ya kai ƙarfe 10 bai fito ba. Suna zaune a masallaci kuma suna jiran sa. Da ya fito ya ce da gangan na ki fitowa, innahu lawaqtuha laula ana shuqqa ala ummati. Ci wannan lokacin ya fi falala, ba dan dai kan matsa mu matsawa al'ummata ba, da sai in ja ta zuwa wannan lokacin ya fi falala. To amma a ce yanzu liman zai ce ba zai fito ba sai 10, ai wallahi ta waye zai. To wannan hadisin kuma a taƙaice kun ga yana ɗauke da falalar Sayyidina Abubakar, yana nuna mana falalar Sayyidina Abubakar da cancantar sai ya zama shugaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka shugabantar da shi a mafi girman rukuni bayan kalmar shahada. Kaga min babu aula ya shugabanci mutane a harkar rayuwarsu ta duniya. Sallah ita ce gaba, amma Annabi ya shugabantar da shi akan mutane, akan ya ja su sallah. Kaga akan sha'anin addini Allah ya gabatar da Annabi, ya gabatar da shi, sai a sha'anin duniya a ce bai kai ba ko bai isa ba. Wannan duk ishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa musu, wanda kuma duk sun fahimci haka. Shi yasa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar bai taba jin cewa wai ga Sayyidina Abubakar yana nan shi ya wuce gaba ba. Shi yasa ko lokacin da aka je Saqifa, lokacin da ake ta tababa kan wa za a zaba, a Ansar suna cewa su ma a ba su su yi shugabancin su, kuma ku je ku yi shugabancin su. A lokacin da Sayyidina Umar ya je shi da Sayyidina Abubakar, cewa Abubakar cewa yayi, Umar zo in maka mubaya'a ka zama shugaba, ka zama kai ne shugaba. Yace ina ya Abubakar, ka hannunka. Ya masa mubaya'a. Saboda haka Sayyidina Abubakar, Umar bai taba jin cewa ga Sayyidina Abubakar ba shi yana ta cewa ko zai wuce gaba. To haka suka zauna da girmama juna gaba ɗaya. Wannan hadisin yana nuna mana falala ta Sayyidina Abubakar da matsayinsa da kuma irin yadda suke da ƙaunar juna a junansu da sanin mutuncin juna ba tare da wasu rigingimu ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.